Ya zo mana da komai, kawai in baka sani ba, baka sani ba. Kuma rahin fahimtar waɗannan abubuwan da Allah ke faɗa shi yasa ba ma gane girman Allah fa, saboda ba mu karanta ba, ba mu san ni'ima da barkar da Allah ya yi mana ba, ba mu san falalar Allah a kanmu ba, ba mu san buwaya da izzar Allah game da abin da muke ma rayuwa a cikinsa ba. To wannan ta sa shi yasa ba za a gaya ma Allah ya ce ka ɗauki abin da muhimmanci ba, saboda baka san waye ba, baka san aikinsa a kanka ba. Jahilcinka ne kawai ke damunka. Rashin karatunka ya kai ka zuwa ga rashin ganin girman Allah. Duk gaba ɗaya abin da Allah ya halitta ɗina a cikin waɗannan ayoyin da Allah ramma san da Allah ya bayani a kansu, hatta ɗanɗano na yadda muke cin abincin mu gane wannan gero ne, waccar kuma dawa ce, wannan shinkafa ne, wancan kuma doya ne, wannan dankalin turawa ne, wancan na Hausa ne. Duk ka cinye amma baka san wanda ya maka wannan abun ba. Shine Allah ya ce mun fifita su fil ukuli, wajen ci. Kowanne sannan muka bashi irin kafasitinsa da irin rawar da ke takawa wajen rayuwarku, amma ba ku san waye ba, ba ku san yadda aka yi ba, kawai hankara kuke yi, ba ruwanku da girmama wanda ya muku. Ba ka ga matsala ta samu da bawa. A ce Allah Maɗaukakin sarki ma ni'imomi, su kansu ni'imomin baka tsaya ka fahimce su ba, balantana ka gane girman wanda ya ma. Yanzu dan Allah duk wanda ya baka mota baka gane girmansa? Dan Allah a ce wani ya ma kyautar mota, za ka manta da shi? Idan ya zo yana magana za ka risa namar ko ba za ka risa namar ba? Saboda ya zama mai gidanka, ya zama yana da falala a kanka. Ko ba haka bane jama'a? Mutumin da ya ɗauki gida ya baka, don Allah in ka gan shi zai wuce, ba za ka tsaya ka je ka gaishe shi ba? In ka gan shi yana wata buƙata ta taimako ko a bashi wata agaji, ba za ka bar abin da kake ka je ka bashi agaji ba? Wannan ɗan adam kenan da ɗan adam ɗan uwansa, in ya mutunta ya mar abin da zai ji daɗi, yakan bashi girma na musamman saboda ƙoƙarin da ya a rayuwarsa. Haka ne ko ba haka ba? Ka ji wani yana cewa ai ba zan taɓa mantawa da wane ba, domin wane ya taka rawa a cikin ingantuwar rayuwata. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah duk wanda zai taka rawa akan ingancin rayuwarka, akwai wanda ya isa ya kai Allah? Akwai wanda ya isa ya kamo Allah wajen taka rawa wajen inganta rayuwarka? To waɗannan abubuwan da ba mu san su ba game da Allah shi yasa muke saba mar. Shi kenan kawai, ƙarshen magana kenan. Shi yasa a wannan ayar, waccar ayar da Allah ya jawo cewa wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya kaddara abincin ƙasar. Ina fata an fahimci magana. Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4, Allah ya ce sawa'an lisa'ilina, daidai ne ga masu tambaya. In ka tambaya yaushe Allah, kwana nawa Allah ya halicci sammai da ƙasa, ya ce a kwana 6. In ka tambaya ƙasa kwana nawa aka yi, sai a ce maka a kwana 2. Da abin da duk aka yi mata ɗin nan gaba ɗaya a cikin kwana 2 aka yi. Allah ya ce thummastawa ila sama'i, sannan bayan da ya gama da ƙasa cikin kwana 2 sai ya tumfari kuma zuwa sama. Na fata an fahimta. Wa hiya dukhanu, tana nan ginin ta kamar hayaki. In ka kalli sama ta yi kama da hayaki. Allah ya ce to haka take. Wannan malamai suka ce an yi tashbihu ne, tashbihin da ake kiransa tashbihul baligi, tashbihi wanda yake cike da balaga, tashbihin da babu wani abu, ba adatu tashbihi, ba wajhu shabahi, ba al-mushabbahu wal mushabbahu bihi. Na fata an fahimta. Wahiya ba a ce wahiya kaddukani fil kaza ba, ita kamar hayaki take wajen duhu ko wajen kaza ba, sai aka ce wahiya dukanu, kawai ita hayaki ce, amma ba ana nufin ita hayakin bane, ana nufin kamar hayaki take yadda aka gina ta. Na fata an gane. Faqala laha wal ardi, sai Allah ya ce wa ƙasa, ya kuma ce wa ita sama, i'tiya, da sama da ƙasa ku zo, ɗau'an aw karhan, kun ƙi ko kun amince. Ƙalata, da sama da ƙasa duka sai suka ce ataina ƙa'i'ina, mun zo maka ya Allah muna masu ɗa'a gare ka. Yanzu dan Allah sama da ba ta da taklifi a kanta, sama dai ba a sa ta ta yi sallah ba, ba a sa ta ta yi azumi ba, ba a sa ta ta yi aikin hajji ba, ba a sa ta ta yi zakka ba, ba a sa ta ta yi komai ba. Haka ƙasa ba a saka ta waɗannan taklifat da Allah ya ɗora wa ɗan adam da aljani ba a ɗora wa ba.
Sama da ƙasa. Amma da Allah ya zo ya ba wa sama umarni, ya ce ki zo, ya ce wa ƙasa ma ki zo, dukkansu guda biyun ƙalata, duka su biyun sai suka ce ataina, mun zo maka ya Allah, mun amsa kiranka ya Allah, ta'iina, muna masu maka da'a da biyayya. Amma kai da aka ɗorawa ainihin wato abin da ya shafi taklifat, kai ne Allah zai ce kai, ka ce ba za a yi ba, bari, ka ce ba za a bari ba, kar ka taba, ka ce sai na taba, kar ka je, ka ce sai na je. Na fata an fahimci magana. Sama da ƙasa da bata da wannan akanta, da aka bata umarni kawai ta ce ta bi.